Alright, salamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka faro analysis na technical analysis na currency pairs ɗinmu, kamar yadda muka ce za mu yi top to bottom analysis, waɗansu suna kiransa da suna haka, waɗansu kuma suna kiranshi da suna multiple time frames analysis. So shi wannan top to bottom analysis ko kuma multiple time frames analysis yana analysis, kallon kasuwa ne tun daga higher time frames har zuwa lower time frames, saboda mutum ya ƙoƙari ya gano opportunity da yake cikin kasuwa, ya yi taking advantage ɗin. Kamar yadda na a kowane lokaci nake gaya mana, ba yadda za a yi mu shiga kasuwa ba tare da mun ga wani opportunity ba. Idan muka shiga kasuwa ba tare da wani opportunity ba, to akwai tendencies na cewa za mu iya asara. Idan ko muka hango opportunity, sai mu zo mu dudduba fundamentally, technically, sannan kuma me market sentiment kafin mu samu shiga. To wannan zai ba mu daman samun abu na high probability na success a kasuwa. So mun fara da Euro USD, muka dawo pounds USD, yanzu za mu shiga USD Japanese yen. Kamar yadda na gaya muku, a gwargwadon ɗayan karatun da muka yi na foundation in forex market, za mu yi amfani da wannan daman in nuna mana yadda za mu duba opportunity fundamentally da technically a kasuwa. Sannan kuma za mu yi amfani da major currencies ne. Major currencies su ne kaman Euro USD, Japanese pounds USD, sannan USD Japanese yen, sai Aussie USD, sai New Zealand USD, sai USD CHF, sai USD Canadian dollar. Su ne ina ganin waɗanda zan yi analysis da su. Sannan kuma bayan mun gama wannan analysis ɗin, ina fatan ‘yan uwa za su yi ƙoƙari su je su yi analysis sosai, don wannan harka ce kamar yadda soja zai je ya ɗau training, ya je ta practice kullum, in ya fito zai yi rehearsal waye da su, haka mu ma za mu dinga rehearsal. Shi ma profession ɗinsa ne, mu ma profession ɗinmu ne nan. So whatever the case, yau za mu fara da Japanese yen. In mun samu yalwataccen lokaci mun gama da shi, za mu shiga Aussie USD, sai New Zealand USD. So kuma kamar yadda muka ayyana, sati 2 za mu yi muna wannan programs ɗin. Ina ganin mun fara kaman on Monday kenan ko Sunday last week. So we are almost done with the programs. Bayan mun gama wannan programs, I expect everybody to go and sit down and review all we've done so that mutum zai san me zai iya yi game da shi. So yanzu za mu yi multiple time frames analysis. Za mu iya rubuta shi a nan. Bari mu ɗan rubuta shi saboda kar waɗansu su mance. Ana kiran shi top to bottom analysis. Some kuma they call it multiple time frame analysis. So whichever you call it, I think is the same. That's what we are going to do. So a nan wajen za mu fara kallon kasuwa ne a monthly, mu ga wani opportunity ne a kasuwa. To na farko, a kowane lokaci za ka kalli kasuwa sai ka fara ayyanawa. Dama behavior na kasuwa uku ne. Akwai uptrend, yayin da farashi ke tashi na wannan instrument ɗin. Akwai downtrend, yayin da farashin wannan instrument ɗin yake karyewa. Sannan akwai kuma sideway, yayin da misali both abunan supply and demand ya zamanto equal. So yadda za mu yi mu gano haka shine za mu zo nan kawo zoom out, sai mu ɗan danna, Sai mu ga chart ɗin sosai, mu zo zoom in mu ga chart ɗin sosai. So abinda za mu fara targeting a nan shine za mu nemi high ɗinmu a cikin shekaru. Kaga wannan shine high ɗinmu gaba ɗaya. Sannan ina ne low ɗinmu gaba ɗaya tun daga 1994? Ina ne? Kaga nan muka ce nan wajen ba nan ba ne, nan wajen ne zai zamanto low ɗinmu. Kun gani, nan shine low ɗinmu. So yanzu idan da za mu kalli kasuwa daga high ɗinmu zuwa low ɗinmu, me za mu ce kasuwa take? Kaga definitely za mu zo mu kara layi, za mu ɗauki wannan diagonal, ko kuma in ce draw a trend line ɗinmu, sai mu zo mu kama mu ɗan saita shi a daidai nan, mu yi respecting ɗin wannan abun. Kun gani? Kun ga ya respecting ɗin wannan, kuma ya zo ya respecting, ko da yake ya ɗan gota kaɗan ba. Mu ɗan sa shi daidai saboda higher time frame ne. Kana yin wasa, wannan ɗan ƙaramin da kake gani, idan ka je lower time frame za ga doguwar tafiya ce. So yanzu kun ga mun kara a nan wajen, mun gano cewa daga nan har zuwa wannan stage ɗin kasuwa was moving downtrend. So amma daga nan kasuwa ta yi breaking ɗin wannan trend ɗin, tana ƙoƙarin kuma canza direction da sauransu. So ni most at times nakan drawing ɗin trend line ɗaya ne. Waɗansu za ka ga sukan yi amfani da channel ne kamar wannan kenan, zo su ja layin haka. Idan suka ja, sai su kama shi haka. So waɗansu haka suke guiding su ja layin. To amma ni gaskiya normally nakan ja layin ne, nemo inda nake ganin za a samu matsala. Misali, meye matsalar da nake nufi? Kaga lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Lokacin da aka yi breaking, to a nan wajen ne target ɗina yake. Ko da mai layuka biyun ma, kusan shi ma duk abin da yake hari kenan. So ko kuma in zo in drawing ɗin sa manually a madadin in kaga wannan ni na ja da kaina, sai in zo nan shi ma in sake kama shi, misali sai in ja shi haka manually kenan. So ni mostly na fi so in yi kayana ni da kaina, saboda ina son in training ɗin kaina in zama kamar robot, ba sai lallai na je na siya robot ba. Ni karan kaina ya zama na zama kamar yadda Turawa suke cewa, menene, catch don't collect a fish ne ko menene, ko kuma ni dai karin magana dai na mance shi. So da a baka kifi ne ko menene, gwamma a koya ma yadda ake kama kifi ɗin. So that's how ni I guide to learn things da sauransu. So a nan wajen mun gano daga nan wajen zuwa nan, mun san cewa kasuwan is moving down trend, amma daga nan kuma an yi breaking ɗin wannan low ɗinmu na cewa higher high, higher low, ko kuma in ce a wannan scenario ɗin lower low, lower high, lower low, lower high. So yanzu an yi taking ɗinsa out. So a area of our concentration a wannan chart ɗin da za mu yi trading ɗin higher time frame, idan da muna da kuɗi sosai, amma masu kuɗin su ne kamar su manya-manyan 'yan kasuwa kamar su Bill Gates, su waye, wa'annan suna da kuɗi da za su iya trading sosai. So a nan wajen za mu gani cewar kun ga inda monthly za mu yi trading, kun ga akwai support level, support level aka yi breaking, aka yi breaking, nan ma aka samu support level, nan ma support level, nan ma support. So definitely akwai yiwuwar kasuwar za ta iya yin sama. So expectation ɗinmu shine za mu iya zuwa mu drawing ɗin line mu ce idan this has been broken, then we'll be expecting a move to this level. An gane, aƙalla zuwa wannan level ɗin, maybe a retracement, a ɗan yi wujijjiga kasuwa kafin nan maybe ta yi breaking. So wannan ga manyan 'yan kasuwa kenan, amma yanzu mu muna ƙoƙarin mu yi mu tracing ne, mu je lower time frame inda za mu dinga trading daily ko mu yi scalping ɗin kasuwa. So yanzu mun gama da, bari in ciccire wa'innan. Mun gama da monthly, mun gano ina direction ɗin kasuwa ke. This is our high a monthly, wannan shine low ɗinmu. Sannan kuma an yi breaking ɗin wannan low ɗin Na lower low, lower high. So muka je daily, a weekly, me za mu iya gani a kasuwa kenan? So za mu iya ɗan taƙaita ta haka mu ganta sosai. Za mu iya amfani da wannan idan kasuwar ta ƙi tsayawa, mu ɗan amfani da wannan sai mu samu daman janta sosai. So kun ga a nan wajen za mu iya gano wannan shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu. So idan muka kalli wannan nature ɗin, za mu ga daga nan zuwa nan mai kasuwa take. Kaga definitely kasuwa ta taho initially, ta taho downtrend ko mun gani ya yi respecting na aƙalla ƙwaya biyun nan. To duk wayansu wanda suka biyo baya kuma a wannan is just abin nan advantage ne. So za mu ga cewa kasuwar it was downtrend, it is downtrend. So amma a downtrend ɗin za mu ga cewa wannan stiffness na wannan ya zama kamar 45% or above, unlike nan wajen. Nan wajen sai kasuwa kuma ta fara nan ko sellers sun yi dominating ɗin kasuwa da ƙarfi, nan buyers ne suka yi taking control. So ko kuma bari mana amfani da supply and demand. So a nan wajen demand ya yi increasing, demand na wannan currency ya ta increasing. So definitely a nan kuma sellers selling, wato supply na currency ɗin ya yi yawa. So amma a nan wajen sai ƙarfin ya kusan zuwa ɗaya, watan yayin da aka ce mun siya, mun siyar, mun siya, mun siyar, mun siya, mun siyar, mun siyar, babu mai siya, mun siyar, mun siyar. An gane? So a nan kuma sai da ƙarfin suka ce mun siya, mun siya, mun siya, sai mun siyar, mun siya, mun siya, mun siya, mun siyar. An gane? To wannan level ɗin ya nuna mana cewa akwai yiwuwar farashi yana da ƙarfi a wannan level ɗin, komai zai iya faruwa. Kan ga duk nan opportunity ne wanda da a ce mun gano tun wuri muka je a small time frame, wannan ɗan ƙaramar tafiya a rana za ga babbar tafiya ce sosai. Yanzu da za mu je maybe one hour, za ka ga cewa wannan kasuwar is up trending. Bari ka gani, bari mu je mu ɗan mai. Mun gani? Mun gani? Abin bai nuna da kyau ba, ko ban ja line yadda ya kamata. Bari mu koma weekly. Weekly. Ok, na latsa wannan abu, bari in dawo da shi. Yau to kun gan shi? So nan wuraren daga nan ina ganin za ku ga doguwar tafiya ce. Bari in ɗan ƙara wani abu saboda mu ganta da kyau, ku ga amfanin fahimtar. Yawwa. Bari in mai da shi ku ga. Kun gani? Ok, ya ɗan taɓa wannan kaɗan. Ya ɗan taɓa baƙin. Bari in ɗan amfani ɗan matsa da shi ɗan dai. Bari in ɗan ƙara girmansa. Bari in bar shi a nan mu je. To mu je, kun gani? Kun ga tafiyar a, kun gani daga nan ɗin, kun ga? Shi yasa na ce muku kun ga uptrend ne. So amma a weekly kwa gani candle ƙwaya ɗaya ce. So amma da muka mai da shi hourly, so kun ga abin da ya faru. Kun gani tun daga nan tafiyar kasuwar ta yi off sama. So opportunity ɗin da idan muka je weekly za mu ɗan gaggano irin waɗannan abubuwa. To idan muka gano su tun wuri sai mu gane me ya kamata mu yi. Sai ka ga mutum ya jima a kasuwa yana making some profits. Sai mu je 15 minutes, za ga doguwar tafiya ce. Kun gani? Kun gani? Kun gani? To a ce aƙalla mutum ya samu ya shiga wannan kasuwar, let's say how many pips daga nan ka damƙe ta ta kawo ka hannun wuraren. Kaga 140 something pips ko? A no, eh haka ne ko? 100, eh 100, approximately 150 pips. To 150 pips aƙalla ka tafi da ita, ko da a ce rabin rabin dala ne, kaga aƙalla kana da $75, wanda kuma it will take you like how many days? Ka gani, 1, 2, 3, 4, 4 days. Aƙalla 4 days ka samu In kuma kana da enough kuɗi, aƙalla a ce $1, which is 150, kaga a kwana 4 ka sami over 60,000 naira. So shine wannan amfanin multiple time frames analysis. Bari mu koma mai weekly ɗinmu. So a weekly mun gano cewa har yanzu kasuwar a ƙasa take. Gashi mun ja layin mu, ga low ɗin, bari in cire wannan da nan kaɗan analysis a kansa. Ga high ɗinmu, ga low ɗinmu nan. So we'll be expecting har yanzu dokan is maintained. Ka gani a lower, bari in ɗan gyara wannan. Lower low, lower high, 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 lower low, lower high. Sai aka samu ɗan failure swing. To ɗan wannan wajen kun gani an samu failure swing. Aƙalla da a ce ma nan za mu yi trading, za mu iya zuwa mu yi expecting. To tunda abin haka ne, wannan shine recent low ɗinmu. Sai mu ce yayin da farashi ya breaking nan, we are born to buy. Idan kuma ya ƙasa nan, to mun san cewa za a ci gaba da tafiya. To sai zai breaking, to kaga za mu iya kama ta mu sa first target ɗinmu a nan wuraren, first target ɗinmu a nan wuraren, second target ɗinmu nan wuraren, third target ɗinmu zai iya kasancewa nan wuraren. An gane? So gashi kuma ya zo ya maintaining. So whatever the case, dokokin za mu kiyaye. Idan muka kiyaye shine za mu dinga trading da ake kira da suna abin nan, trading wanda zai zamanto bayi da wani risk sosai. So a nan next thing shine sai aka zo, amma still wannan a ƙaramin zango ne aka yi wannan tafiyar. Har yanzu ga yana ƙarƙashin low ne ko lower lower high. Sai aka zo aka samu lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, low. Har yanzu dai ana ciki. Amma in kuka duba in this scenario, za ga cewa bai selling pressure ɗin bai yi tsanani kamar yadda ya a nan ba. Wannan selling pressure bai yi tsanani kamar yadda ya a nan ba. To saboda haka za mu san cewa har yanzu we are downtrend, amma dai ƙarfin supply ya fara raguwa. So sai mu koma daily mu ga ina ne high ɗinmu a daily. So a daily mun ga nan shine high ɗinmu, nan shine high ɗinmu a daily. Ina low ɗinmu? Wannan ina ganin ɗazu na saka shi ne, ɗazu na saka wannan, ina ganin it's not just complying. Yawwa. To wannan shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu. Da za mu koma weekly za mu iya gani, kun gani? Wannan shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu. Wannan kuma na weekly gashi nan, gashi nan. To sai mu koma daily ɗinmu mu gani, kun gani? So daga daily ɗinmu zuwa, daga high ɗinmu zuwa low ɗinmu, me kasuwa take ciki shine idan muka zo nan za mu iya kara mu ga, kaga still dai kasuwa is doing what? Downtrending. Is still doing downtrend, downtrending. An gane? So amma mu muna so mu samu proper impression na me ke faruwa a kasuwa, saboda in muka je lower time frame za mu san me za mu iya yi. So a nan wajen mun gano har yanzu shi ma ya complying. Kun ga monthly is downtrend, weekly is downtrend, daily is downtrend. So yanzu za mu koma 4 hours mu gani ina ne high ɗinmu, ina ne low ɗinmu. Mun ga low ɗinmu, just of recently muka establishing low. So idan muka gani za mu ga kasuwa ta yi lower low, lower high, lower of the same level da lower high, sai aka zo aka yi breaking. So har yanzu dai we are expecting market going down. Kun gani inda za mu zo mu ɗan kara, kun gani ya ɗan karkace haka, unlike a ce zuwa sama. To we are expecting aƙalla kaga wannan area of support ne, support, support, support has been broken and ta yi retesting ɗin wannan. So if care is not taken, maybe ta iya saukowa ko kuma ta ƙara sunan sannan ta yi whoop ta dawo ƙasa ko something like that. So whatever the case, they are we around November when the Americans election is coming off.
So komi zai iya faruwa. Sannan akwai kuma waɗansu tsare-tsare na monetary policy da ke tafiya a America, wanda shi ma zai iya supporting ko disupporting ɗin American dollar a kasuwar duniya. So wannan shine ya nuna mana. Sai mu koma kuma a one hour mu gani a one hour ina ne high ɗinmu, ina ne low ɗinmu. Kun ga nan za mu iya ayyana shi as our high, nan kuma zai zama ba sai ma mun saka ba, yayi comply. So idan muka zo muka duba, za mu ga daga high ɗinmu zuwa nan, za mu ɗan yi wani manipulation kaɗan, mu ɗan saka shi a haka. Yawwa. So idan muka zo haka muka saka, za mu ga cewar, kun gani, downtrend ne muka samu, amma dokar mu ta an riga an fasa dokar. So a nan wajen kasuwa ta riga ta canza direction. To saboda haka attention ɗinmu zai koma ga nan wuraren, tunda ku dinga lura yanzu muna small time frames, which is one hour. So daga one hour kuma yanzu za mu lokutan trading ɗinmu ne, kasancewanmu we are just retail traders. So a nan wajen za mu fi mai da hankali tsakanin 4 hours zuwa 1 hour 15 minutes, 5 minutes. A nan wajen za mu mai da hankali sosai. So a nan wajen za mu iya dawowa baya mu ga cewa where are the areas of support and resistance, strong support and resistance. So na farko shine mun kamar yadda na nuna tun a baya, muna da nan wuraren, kun gani, muna da nan wuraren. So idan misali kasuwa za ta iya sparking, to akwai yiwuwar misali nan wuraren, kun gan su, nan wuraren, nan wuraren. So that's where we're expecting the price to go on 4 hours. So idan kuma ta yi ƙasa, misali wannan da a ce za ta yi haka, misali retracement ɗinta ne, za ta iya saukowa, wanda nan gaba ina ga za mu iya amfani da Fibonacci mu gano, which is kaga tana 61.8, so za ta iya juyawa ta abun nan. So amma wannan is a little bit advanced, ina so mu fahimci abun a hankali. Daga baya za mu iya amfani da tools wajen gano waɗansu muhimman abubuwa. So a nan wajen muna one hour. A one hour kun ga muna number one muka yi higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, lower low. So amma nan wajen we have to be very careful, saboda wannan ya yi mana pattern ɗin flag. Flag, in kuka kalla da kyau za ku ga cewa it looks like a flag. So shi ma pattern ne wanda kuma ana kiran shi da suna continuation pattern. Gani? So we're expecting a break up da sauransu, idan tunda predominant move is uptrending da sauransu. Nan wajen su ne inda za mu sa ido mu tsaya mu lura. Sannan a nan wuraren za mu iya zuwa mu nemo minor support and resistance. Kun ga kamar nan wuraren, I think, yawwa, kamar nan wuraren, sai nan wuraren, wanda idan muka je small time frame duk za su yi amfani sosai. Yawwa. So kun ga wannan da ka muka ja shi, amma kusan yayi tallying da nan zone ɗin. So idan da mu koma 30 minutes, za mu fi ganin picture ɗin kasuwar. So muka koma 15 minutes, kun ga duk uptrending. So kun ga monthly, weekly, daily duk yana mana establishing hard 4 hours yana, no, 4 hours I think is uptrend ko? A 4 hours still shi ma daga nan monthly, weekly, daily da duk yana mana establishing downtrend. So a nan kuma uptrend, nan ma uptrend, nan ma uptrends. So kun ga nan yadda yake ta expanding 5 minutes shi ma uptrend, amma yana mana sideway nan wuraren ne. A nan wuraren shine ya buɗe a 5 minutes ya zamanto sideway. So a nan wajen we'll be expecting, misali kasuwar ga ta nan tana mana sideway, ta yi haka, ta yi haka, ta yi breaking, ta koma cikin wannan zone ɗin da sauransu. So amma abin da za mu ayyana a zuciyarmu shine tafiyar dai it is initially uptrend. So duk abin da zai faru a wannan kasuwan, possibility ko kuma in ce probability na tafiyar ta sama ya fi yawa akan yin ta ƙasa.
So wannan shine game da multiple time frames analysis na ya ake da suna na tun daga monthly zuwa 5 minutes. So nan shine idan muka samu breakout nan wuraren, za mu iya trading ɗin kasuwa, misali zuwa nan har nan wajen za mu iya trading, which is going to be like 70 pips. Idan ko aka sami akasin haka, so we should be expecting a move somewhere daga nan wuraren, misali har zuwa nan, which is 70 pips, ko kuma ma ta iya ƙarasa kusan 115 pips, 115 pips kenan. So wannan shine, amma himmar tafiyar kasuwar sama ya fi yawa akan sakkowarta. So wannan shine game da Japanese yen technical analysis ɗinsa. So idan za ku ga cewa ina yin abubuwan ne da watan tsarin ba tare da amfani da a wannan abin da ake kira suna technical indicators ba. Wasu za ga suna sassaka technical indicators. Misali, bari mu koma nan ɗan saka technical indicator. Ni ina son mu fahimci kasuwan ne zunzurutunta, mu fahimce ta a tsirararta, ba sai mun dinga sassaka wani technical indicators ba. Misali, za mu sa moving average. Bari mu ga moving average by default used to come 14. So amma ni mostly nakan yi amfani da 50 saboda in gano direction, 50 da hundreds. So kun gani, kun ga layukan da muka ja, kun ga ya yi respecting ɗin wannan, yana tafiya. So in muka je 4 hours za ka fi gani, ka gani ya yi breaking. So muna jin retest. In ka yi retest, maybe a yi sama sosai da sauransu. So wannan shine. Sannan sometimes kuma nakan haɗa shi da moving average, in haɗa shi na 100, so ya daɗa bani direction na kasuwa. So zan bambanta shi, zan iya ɗan kaurara layin ma shi ma sai ku gan shi. To idan mun sa, okay, wannan tun da fari ne, bari in canza kalar zuwa different things. Bari in sa shi zuwa blue saboda mu gani da kyau. Yawwa. So idan muka koma, kun ga a daily, a 4 hours zuwa daily ya nuna mana har yanzu a downtrend ne. Kun gani da abubuwan da muka ja a 4 a daily yana nuna mana har yanzu moving average ɗinmu yana saman chart ɗinmu. A bari mu na month, kun ga ya yi crossing, ya yi retest. To a nan wajen muna expecting a move upward a monthly kenan. So weekly kuma yana nuna mana har yanzu moving average yana sama. A daily ma yana nuna mana har yanzu moving average yana sama. Shine ɗazu inda na gaya muku, na ce muna expecting kasuwa maybe ta iya ta gama kacal kacal ɗinta, ana ta iya tsallaka ta zo na maybe by that time sun haɗu da moving average, maybe a sauko ko kuma a yi sama. So a nan ala kulli hal za mu dinga tafiya muna ganin me kasuwa take ciki. Kun gani, ga moving average yadda yake ta establishing. Kun gani, let's say 5 minutes, kun gani yanzu yanzu kasuwar ga abin da take ƙoƙarin yi. So yanzu ina ganin session ne na, bari mu je mu duba wannan abin da na ce mana mu dinga amfani da shi, wato forex time converter. Bari mu googling ɗinsa, mai searching. Yana da kyau mu dinga amfani mu gani. Yanzu ina ganin lokacin Asian time ne ya shigo, shi yasa kuka ga kasuwa ta fara harba. Yawwa, kun gani Sydney yanzu ƙarfe 11 Sydney, lokacin Sydney ya shigo. So shi yasa za ku ga kasuwar ta ɗan fara harbawa har zuwa 12, yayin da Tokyo za ta shigo. Shi ne sai a ci gaba da cin kasuwa Juma'a kenan kuma. So wannan shine, kun ga ta fara, kasuwa ta fara motsawa. Ina ganin bari mu duba fundamental mu gani. Fundamental Forex Factory, mu ga menene muke da shi a fundamentals. So fundamental da muke da shi a yau, yau is going to be Gobe is going to be 25, akwai ɗan sauran lokaci. Ina an gama da su na yau. Yawa. So ba mu da wayansu fundamentals ɗin kirki a goben Allah ya kai mu. Pounds ne, watan shi ma public sector net borrowing. Sai da ƙarfe 1:30 na rana akwai core durable goods orders shi da za a saka a ran ƙarfe 1:30 na rana goben Allah ya kai mu. So there is no any fundamental kasuwa, ina ganin technically za ta dinga tafiya yadda ya kamata. So ina ganin mun gama da USD Japanese yen, kuma ga lokaci ya riga ya yi, za mu tsaya haka. Da mun yi tunanin da mun samu yalwataccen lokaci, to da sai mu yi wannan ɗin da sauransu. Kar ku mance what we have done. Kun ga duk ɗan jawabe-jawaban mu a nan fa muke ta ƙoƙarin mu ɗan samu kuɗin mu. A nan ne mutum za ga ɗan wannan candle ɗaya ko biyu in ka same ta maybe hours ne ya ishe ka ka samu wani jari mai nauyi, ka samu miliyan 5, 10 ko something like that a nan wuraren. Kun gani fa duk analysis ɗin da muka yi. To yasa kar ka je ka kalli babban time frames ka ce za ka yi analysis. Wannan analysis ne na manyan 'yan kasuwa, su Bill Gates, su waye, su ne suke irin wannan. Su za su iya haƙura a kasuwa nan da shekara 5 ko 3 ko something like that. So amma mu dole ne dai mu dawo lower time frames a nan wuraren. To tafiyar da mu ɗan samu daga nan zuwa nan ko kuma daga nan zuwa nan, sai ka ga a nan za mu haɗa kuɗin da misali gayu za su haɗa kuɗin lefansu ko waye da sauransu. So kamar daga nan wajen zuwa nan, how many days? About 300, 300, 300 and something pips. So a nan wajen daga nan ka tsaya, how many days have you done? Sai ka ji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ka within 17 days in ka tafi da 0.1 lot size ne, ka kana da $300. $300 in ka buga shi kuma ga over 100 and something thousand ne. So in har ka iya haƙurin jurewa tafiyar kasuwar kenan da sauransu. Amma most at times za ga mutum ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, saboda ba mu da yalwataccen jari a kasuwa. So masha Allahu, wannan shine ɗan bayanin za mu yi technically game da kasuwa yau. Sannan kuma zan nuna muku, mostly nakan yi amfani da wannan as my tools in iya ganowa, amma yau da gobe ya sa na haddace, na kiyaye. Wanda bai iya ba, kamar yanzu kai ka je ka buɗe a kwamfutar ka, na farko abin da zaka ga ta fara nuna maka GMT ne. An gane? GMT shine za ta nuna maka. So idan GMT ne, kana so ka yi calculating ɗinsa zuwa Nigerian time, to sai ka ce plus one. In kuma baka son ka sha wannan wahalar plus addition, subtraction, sai ka zo ka nemo Africa Lagos. Babu dai Africa Kano, ina ganin Africa Lagos ne kawai, sai mu yi ƙoƙarin nemowa. Africa Lagos, na Lagos ɗin yake ne? Yauwa, gashi nan. To kana sa za ga yanzu ya koma 11 a madadin 10, kun gani? So wannan is just like a tools, once you understand shi kenan. So sai Forex Factory, shi kuma Forex Factory inda zaka zo kun shi kuma ya depends ga abin da zaka yi trading. Kamar yadda na gaya muku a baya, bari in ɗan nuna muku through this thing. Na ce ni kawai ba wai ilimin forex kawai zan koya maka ba, zan koya maka ilimin ne wanda zaka iya general knowledge, kowanne ka ga dama zaka iya shiga kai. Misali, zan koya maka initially forex market as number one items, number one items nan. So akwai kuma ta ilimin da zan koya ma na forex market, zaka iya commodity market, sannan zaka iya the same thing with that knowledge, indices market. Sannan kuma da wannan ilimin ne zaka iya trading ɗin stock har ila yau, kuma zaka iya trading ɗin bonds, zaka iya trading ɗin cryptocurrency, duk dai da wannan ilimin. Sannan su kaman derivative Derivatives da dai sauransu. So duk ilimin da zan koya maka, in Allah dan ka sa himma a kai, duk za ka iya wa'annan. So ga yadda ake neman information na other instru ko kuma other market. Kaga in ka zo nan ka danna forex factory, idan su commodity za ka yi trading, su kamar metal, su gold da waye, sai ka zo ka danna nan. In ka danna nan, calendar, wannan economic calendar za ta canza zuwa su gold, su silver da dai sauransu. Kun gani? Wannan shine bayanai. So idan kuma misali kana so ka yi trading ɗin cryptocurrency, in fundamental ɗinsa kake nema, idan ka danna nan zai buɗe maka. Yawwa, kun gani? Kun ga cryptocurrency? Kun gani? Ya buɗe mana. Network ne, muna ta fama da network. Su kuma masu kamfanin network, ko yayi kyau ko kar yayi kyau, cajin ka za su yi. So that's the problem with our people. Ya kamata a ce da ka samu poor network ba za a caje ka ba har sai ka samu right network. To amma I don't know. So net yauwa, to kun ga, so in energy ne, kamar su crude oil kake so kai trading, su energy, crude oil, gas da sauransu, a nan za ka samu information. Wannan cryptocurrency, wannan kuma forex market. So wannan shine zai ɗan yi guiding ɗin mu. Let's say bari mu shiga energy ku gani. So wannan shi ma babu wani information na game da energy. So wannan shine yadda muke shiga mu samu information. So ga wanda yake neman cikakken bayani, although is under constructions, ga website ɗinmu nan is under construction, muna kan mun dai designing ɗin komi, saura mu zuzzuba abubuwan da ya kamata. So mutum zai iya zuwa ya ƙara karatunsa, ya sake nazarinsa sosai. Sannan game da wannan YouTube channels, I think most of the videos ɗin da muke abun nan suna YouTube channels. So mutum zai iya zuwa, idan ya je YouTube channels ɗin ya searching, zai searching kamar misali a nan, za ka iya searching a nan, ko kuma ma bari mu je can kai direct kawai. Ka iya sa forward slash guru dollar, an gane? Ka sa forward slash guru dollar, to direct zai kai ka a channels ɗina, inda za ka je ka ga duka download ɗin. Za ka iya zuwa ka yi viewing ɗinsu a nan. So mun gan su. So zan tsaya in yi grouping ɗinsu. Misali kana zuwa nan, za ka iya shiga playlist. Na yi grouping ɗin wannan classes ɗin da muke yi a nan. Kun gan shi? So muna da video guda 13. In ka buɗe shi za ka iya kalla ka fahimta. So nan gaba ma in Allah da in na samu lokaci, ina ganin zan koya muku yadda ake web development, software engineering, digital marketing da dai duk abubuwan nema da na iya. Kuma masha Allah, tunda ina samu, I think it's okay. Kuma ya kamata ku shigo a samu tare da ku. So Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairansa. Masha Allah. Ina ganin za mu iya tsaya a nan, sai kuma goben Allah ya kai mu. Ma'assalam.